Masu G-Wagon, motar yaƙi kuke hawa, ko kuma in ce motar sojoji, ba tare da kun sani ba. Ga kuma dalili. Hakika kamfanin Mercedes ya yi motar G-Wagon da tsadar gaske, mota ce ta alfarma. Amma kuma wannan mota ba wai an yi ta bane dan ado ko nuna isa. An yi ta ne don yaƙi. A shekarun 1970, sarkin Iran Shah Muhammad Reza Pahlavi, kasancewarsa babban mai hannun jari a kamfanin Mercedes, ya buƙaci kamfanin da su ƙera masa motar sojoji ta gani ta faɗa wacce za ta jure kowane irin yanayi, hawa tsaunuka, iska, guguwa, ƙanƙara da ma filin yaƙi. Ai kuwa cikin sauri kamfanin na Mercedes suka haɗa zakakuran masana zane da ƙere-ƙeren motoci a ƙasar Australia, inda suka ƙaddamar da bincike. Bayan kwashe tsawon shekaru na ƙazamin bincike, a shekarar 1979 aka fara ƙera G-Wagon ta farko, sannan suka miƙa ta wa sojoji domin gwaji. Banda hukumar sojin Iran ta zantar da wannan mota, cikin sauri kamfanin Mercedes suka shiga ƙera su a dubbannai. Ana cikin hakan ne kuma babban matsala ta kunno kai: juyin juya hali a Iran wanda ya sanar da kifewar Shah Muhammad Reza, wato sarkin ƙasar. Wannan al'amari shi yasa kamfanin na Mercedes suka rasa masu siyan motar bayan da sun ƙera su a dubbannai. Sai dai hakan bai sa kamfanin ya yi ƙasa a gwiwa ba, cikin sauri suka sauya tunani. Da fari sun tallata motar ga hukumomin soja a ƙasar Jamus, Australia da Norway. Ganin ingancin ta yasa manyan masu kuɗi suka buƙaci a ƙera masa ta ado. Muka zai muku labarin ya koma gajere, daga nan ne motar G-Wagon ta babai ko ina a faɗin duniya, ta zama motar alfarma sai wane da wane. Amma duk a lokaci da ake motar ta G-Wagon kallon motar ado ta alfarma, babu abin da ya sauya ta daga motar yaƙi. Ko a yanzu idan ta haɗa za ta iya jure wannan baƙin yanayi. Da haka mota ce da aka ƙirƙira domin yaƙi, amma attajirai suka rene ta.